Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 205. Ni Sef William Jacob, a rana irin ta yau, a gaban dubbannin al'umma, na yi alƙawarin riƙe ƙasa da gaskiya da amana. Na yi alƙawarin kawo mata dukkan wani ci gaba. Na yi alƙawarin tallafawa talakawa da kula da rayukansu. Irin abubuwan da alƙalin yake karanto mishi kenan, Lion ɗin yana maimaita cikin wannan muryar nasa, kamar baya son yin magana, da alama ma duk jikinsa a mace take, kuma hakan ce, zuciyarsa tana buga mishi, yana jin kamar wani abin zai faru da shi, hakan ce ta kashe mishi jiki. Gaba ɗaya ko ina yayi tsit kamar babu kowa cikin wajen, duk sun kasa kunne suna sauraron da zaƙar muryarsa yana maimaita abin da alƙalin yake faɗa. Bayan wani alƙalin ya gama jawabinsa, sai aka buƙaci da Lion ɗin ya faɗa da bakinsa abin da yake so da kuma muradin yi wa ƙasarsa, wanda kuma dama shine a rubuce a jikin takardar da wancan lauya na ɗazun ya bashi ya ƙi karɓa. Shi kuma ya ƙi karɓa ne domin ba aiki a takarda yake da buƙata ba, baya son kowa ya rubuta mishi abin da zai yi. Zai faɗi kayansa da bakinsa kuma zai jaddada hakan a aikace da aikin Allah. Hakan ya sa ya ƙi karɓar takardar da lauyan ya bashi, sai kawai ya gyara tsayuwarsa tare da ƙara matso da Rimsha, sannan ya fara magana a jikin speaker cikin ƙwarewa tare da sanyayyen murya. Daga nan ya buƙaci Daɗin Rimsha ma ya zo ya yi masa alƙawarin a matsayinsa na vice president. Haka kuwa aka yi, suka iso wajen shi da Momin Rimsha. Duk da cewa face ɗin Rimsha na sanye da face mask, amma tsabar gulma irin na jama'a sai da suka iya gane cewa eh, Sir Nawazuddin da Momi iyayenta ne. Don kuwa duk wanda ya ga ƙwayar idanun Momin Rimsha ya ga na Rimsha sai ya san jini guda ne. Yanzu duniya an daina kiwon dabbobi, an dawo kiwon mutane. Tsabar gulma da sa ido har sun iya gano cewa vice president dai mahaifin first lady ce. Cikin ƙwararriyar Turanci Daɗin Rimsha ya fara magana. Da yawa daga cikin jama'ar wajen sun yi mamakin yadda aka yi harshen Daɗin Rimsha ba ta da bambanci da ta Lion ɗin wajen magana. Gashi dai suna yi wa Daɗin kallon baƙin fata, ba san cewa shi ma Daɗin harshen nasa duk irin nasu ba ne. Zaman Najeriya ya sa ma harshen ta fara sauyawa, domin zamansa a Najeriya yaruka da yawa sun hau kan harshen. Ba don haka ba ai da duk ɗaya ne. His Excellency ne ya ƙaraso wajen inda ya miƙa wa Lion ɗin hannu suka gaisa kafin daga bisani ya miƙa mishi takardun gwamnati. Waɗannan files ɗin su ne suke nuna cewa ya miƙa wa Lion ɗin mulki kenan kamar yadda doka ta tanada. Sai kallon juna suke yi. His Excellency dai nasa kallon kamar da biyu, kamar ya shirya wani abu. Shi kuma Lion nasa kallon kamar wanda yake isarwa da kakan nasa saƙon cewa lokacin wasa ya fara. Bayan sun kammala duk wasu alƙawarurrukan ne manya-manyan shugabannin ƙasashe da suka halarci taron suka fara isowa wajen domin su gaisa da His Excellency Seth William and his Vice President Sir Nawazuddin. Wata Prime Minister ƙasar Ingila ce ta ƙaraso wajen, kyakkyawar mace ce mai ɗan shekaru da aƙalla za su kai 40 to 45. Tana zuwa ta miƙa Lion hannu domin su gaisa. Su haka al'adarsu take, hakan ce ta yi murna. 'Yan jaridu sai kashe musu hotuna ake yi, ga live kowa yana ganin me yake gudana. Miƙa mata hannunsa Lion ɗin yayi da nufin su gaisa, kamar a mafarki ya ji Rimsha ta saki ɗayar hannun nasa da ta riƙe tana ƙoƙarin juyawa ta bar wajen. Ai kuwa wannan Prime Minister ta kawo hannunta kenan za ta riƙe nasa hannun, yayi saurin kawarwa ya riƙo hannun mishinsa da ke ƙoƙarin barin wajen, ya bar hannun Prime Minister a saman iska tana ƙame. Kamo hannun Rimsharsa ya yi tare da jawo ta jikinsa yana kallon idanunta. Cikin harshen Hausa ya furta mata, "Ina za ki je?" Da sauri ta yi wani irin zaro idanu, mamaki ne ya bayyana a saman fuskanta. Ya aka yi iya Hausa? Ba shakka yana jin Hausa tun bai je Najeriya ba. Yana jin yaruka da dama waɗanda suka ɗaukaka a duniya, sai dai Hausar ba sosai ba, sama-sama yake ji. Kuma duk cikin quadruplet shine kawai yake jin Hausar. Su Arif ba sa ji. Bai taɓa magana da Hausa da wani ba sai yanzu ya yi mata. Ganin ta tsare shi da ido ne ya sa ya ɗan yi ƙasa da face mask ɗinsa ya hura mata iska a baki idanunta. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "Nuri, shine zaka gaisa da wata ina wajen ko a gabana?" Ta yi magana cikin harshen Hausa. Mayar da face mask ɗin yayi yana faɗin, "Ki yi min magana da English, Hausa kaɗan na iya, yanzu haka ban ji me kika ce ba." Yayi magana cikin harshen Turanci. Hararar wasa ta wurga mishi, dama ba wani ƙwarewa yayi a Hausar ba, kawai neman magana ne. Ganin yawan hasken cameras a saman nasu ne ya sa ya ɗan sake ta tare da riƙo hannunta suka juya ga jama'a. Sai a lokacin ya fahimci ashe wai ya ci mutuncin Prime Minister ƙasar England da ya bar ta shanye da hannu a saman iska tana jiran su gaisa. Kawar da kansa daga kallon jama'a yayi abinsa, don shi akan Rimsharsa sun daɗe ba su ce duk abin da suka ga dama ba. Bayan wasu mintoci an kammala taro, za a wuce wajen cin abincin da aka ƙawata, aka shirya shi shiri na musamman cikin wani katafaren hall da ke cikin fadar. Kujerun da aka tanada wa His Excellency da First Lady ya yi kyau na ɗaukar hankali. Abin ya ƙawatar. Zama suka yi cikin class da izza suka fara cin abinci. Sojoji ne ta ko'ina suke serving ɗinsu. Sai da kowa ya ci ya ƙoshi, abincin da aka shirya musu kawai ya kai kuɗin budget na state. An kashe kuɗi. Bayan an kammala komai, sojojin da suka rako su Lion zuwa gida, don ba yau zai dawo White House da familinsa ba. Suna isa gida suka ɗunguma suka wuce cikin falo kamar yadda suka fito. Sojojin nan kuwa kewaye gidan ta ko'ina suka yi, ga bindigu a hannunsu.
Bayan sun shiga falon ne Lion ya ce, "Where is uncle? I want us to discuss something." Ya yi magana yana kallon su Arif da suke ƙoƙarin zama a saman sofas. Na fa kallo ya koma kallon kallo a cikin falon. Ina daɗin Rimshar yake to? Babu shi kuma babu momin Rimsha. A 100,000 Lion ɗin ya juye da kyau tare da sake hannun Rimshar yana bin familin da kallo. Sai juye-juye suke suna neman daɗin. A hanzarce Arif ya ciro wayarsa, jikinsa har tana rawa wajen kunna hasken screen ɗin wayar. Da ƙyar ya iya lalubo namban daɗin domin ya kira. A tunaninsa ko dai daɗin yana wani waje ne mafi kusa. Dan ya san babu familin da ya rage a waje bai shigo cikin familin ba, sai idan a White House suka baro daɗin. Sai dai kuma ko da ya kira namban daɗin a kashe take. Kamar zai yi hauka ya sake gwada kira amma a kashe. Shi ma Asif a dubu ya saki hannun Akila tare da fito da nasa wayar. Shi Lion ɗin ya ɗan zuba musu idanu yana kallon su. Wani irin sara mishi kansa ta fara. Cikin hanzari ya ce su kunna mishi TV da ke falon, bari ya ga lokacin da aka rantsar da su da duk abin da ya faru a wajen, tunda live ce. So tana nan kuma ya san gidan jaridu za su yi ta maimaitawa ne. Uncle T ne ya kunna TV, gaba ɗayansu sun kasa zama suna tsaye cirko-cirko, kowannensu tashin hankali ya fara bayyana a fuskarsa. Sun kuwa yi sa'a, suna kunna TV suka fara kallo daga inda suke cin abinci a dining hall na White House ɗin, kuma a lokacin Daɗin Rimsha yana tare da su. Sai bayan sun kammala cin abincin wani mutum mai kama da Lion ɗin sak ya zo ya ja Daɗin Rimsha gefe suka fita waje. Kyamara ta ɗauke su, sai daɗin ya tafi tare da momin suka jera a tare. Tabbas Lion ɗin ne, ko a ce da face ɗin Lion ɗin aka yi amfani. An ɗaure shi ne saboda ko da maganar ɓatar Daɗin Rimsha ta bayyana, to idan aka duba kyamarar da komai da komai za a ga Daɗin Rimsha tare da Lion ɗin suka fita cikin fadar suka keɓe waje guda. Alhalin kuma ba Lion na gaskiya ba ne, tsafi ce kawai ta yi aiki a wajen. Sai dai abin ban mamakin a nan shine ta yaya aka yi suka fita da shi daga cikin White House ɗin, duk da abu ne na tsafi kuma Kiristoci ne ciki a wajen, ma'ana za a iya rufe musu ido. Amma abin da mamaki gaskiya. Sannan ya aka yi sam su Lion ɗin ba su lura da cewa daɗin baya tare da su ba har suka dawo gida, duk da cewa jama'a sun cike ko'ina, amma da mamaki a ce familin ba su lura da daɗi da momi ba su tare da su ba. Tsabar tashin hankali wani irin azababban sara kan Lion yayi. Shi dai ya san bai kira daɗin Rimsha sun fita gefe ba, ga kyamara kuma ta nuna shi ne ya kira sa. Yau ake yin ta. Wannan shine bala'i. Ya zama musu dole su ɓoye ɓatar daɗin Rimsha, don idan ba haka ba Lion ɗin yana cikin tsaka mai wuya. To wai wani shafaffe da mai ne ya ɗauki daɗin? Ina kuma suka kai shi? Me za su yi mishi? Gaba ɗaya jama'an falon sai kallon su ya koma kan Lion. A ruɗe Gwaggo ta ce, "Saif, ba gashi nan a tare kuka fita da Nawazuddin ɗin ba, ina yake to?" Dr. William ne ya sake jefa mishi wata tambayar na cewa, "Son, ina uncle ɗin naku yake?" Yana rufe baki Asif ya karɓa da cewa, "Gashi a tare kuka fito kuma har da mom, to ina yake?" Arif kam shiru yana kallon ɗan uwansa domin shi ya fahimci komai. Ko ba a gaya mishi ba ya gane matsalar, ya yi amfani da kwakwalwarsa ne wajen karantar yanayin da Lion yake ciki. A nan ne ya fahimci cewa tabbas wanda ya fita da daɗin Rimsha dai ba Lion na gaskiya ba ne kuma ba Safwan ba ne. To waye? Wannan shine abin da Arif yake ta ƙoƙarin ganewa. Shi kuwa Lion tsabar tambayoyin da suke jefa mishi da ruɗewa da iyayen nasa suka yi, bai san lokacin da ya ƙaryar da bai taɓa yin irin ta ba, bai san lokacin da ya ce musu shine ya fita tare da daɗin Rimshar ba, ya ce musu a tare suka fita mantawa yayi, ya aiki daɗin wani waje ne, don haka su kwantar da hankulansu. Kowa ya wuce bedroom ɗinsa. Ji kake gaba ɗaya falon ta ɗauka da soke nauyin ajiyar zuciya. Hankula sun kwanta da jin cewa shine ya aiki daɗi. Arif ne kawai yanayinsa bata canza ba, sai Arvin da yake kokwanto akan amsar da ɗan uwansa ya bayar. Shi Arif abin da ya sa yanayinsa bata sauya ba saboda ya fahimci gaskiyar al'amarin tun farko. Shi kuma Safwan duk da cewa ba tare suka taso suka girma da su Lion ɗin ba, amma yana iya karantar su a wani hali suke ciki. Sannan yana iya gane maganar su ta daidai da ba daidai ba. Bugu da ƙari bugawar zuciyoyinsu yana tafiya tare. Dukansu idan ɗaya daga cikinsu yana cikin damuwa, to ba shakka zuciyoyinsu suna bugawa. Tabbas sa Safwan tana buga mishi kamar yadda ta Lion ɗin take yi. Hakan yasa yake tantama akan amsar da Lion ya bayar. Ya dai yi shiru ne kawai bai yi magana ba. Haka suka lallaɓa su kowa ya wuce cikin bedroom, shi kuma Lion sama ya wuce wajen ɗakin binciken su. Ko da ya je ɗakin ma ya kasa taɓuka komai, jikinsa duk a mace. Zama kawai ya a saman sofa yana tunanin abin da ya kamata ya yi. Tsabar shiga tension ma bai san lokacin da ya shigo ɗakin binciken nasu ya baro Rimsha a falon ba. Shaf ya mamance da ita. A tare Safwan da Arif suka shigo cikin room ɗin. A saman sofa da ke fuskantar na Lion suka zauna. Ya zama na suna fuskantar juna. Zuba mishi idanu suka yi. Arif ne ya yi ƙarfin halin cewa, "Lion, menene gaskiya? Su waye suka sace uncle? Me kuma ya haɗa su da kai? Aniya aka yi ya zama kai ne mutum na farko da ya fita tare da uncle ɗin daga nan ba a sake ganin sa a wajen taron ba?" Nisa Lion ya yi shiru ya yi musu na akalla minti 10 har sun fidda ran zai yi magana, sai kuma suka ji muryarsa yana faɗin, "Abin da na gaya muku shine gaskiya. Tabbas ni na aiki uncle wani waje, za ku iya tafiya ku rabu da ni." No Saif, abin da bakinka yake faɗa daban, abin da zuciyarka yake amsa daban. Tabbas bugawar zuciyarka da amsar da yake a bakinka ba abu guda ba ne. Ka manta da cewa muna jin bugun zuciyar juna ne? Cewar Safwan. Shiru Lion ɗin yayi bai sake ce musu komai ba. Lion, dan Allah ka gaya mana gaskiya saboda mu samu natsuwa kuma mu san a wani mataki muke, cewar Arif. Asif ne ya katse musu magana ta hanyar shigowa cikin ɗakin bakinsa ɗauke da sallama. Saman sofar da Lion yake Shi ma ya zo ya zauna suna fuskantar juna da su Arif. Cikin dakiya da jarumta Asif ɗin ya fara magana. Layin, lallai akwai abin da ya samu uncle, saboda ina jin zuciyata tana bugawa. Da alama kuma zuciyarka ce mai wannan bugawan da ta sa nawa take bugawa. Kuma na san babu shakka haka sauran 'yan uwana suke ji ko Arif? Ya yi magana cikin tsayayyar murya da babu shagwaɓa ko kaɗan cikinta. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka san yana tsananin cikin damuwa. Kawar da kai Layin ɗin yayi yana faɗin, Asif, duk abin da ka faɗa za ta iya yiwuwa kana jin hakan. Amma ba shi ne zai saka ka yi tunanin cewa ba ni ne na aiki uncle ba. Yanzu ka je ka kwanta ka huta. Ya kai ƙarshen maganar tare da miƙewa daga saman sofar da yake. Layin, tabbas a wannan karan abin da kake gaya mana ba haka ba ne. Tabbas ina ji a jikina akwai abin da kake ɓoyewa, cewar Asif. Layin ɗin yana ƙoƙarin sake yin magana, kamar daga sama suka ji voice ɗin Rimsha a bakin ƙofa tana faɗin. Ya Asif yana da gaskiya. Nurish, akwai abin da ka ɓoye mana. Wanda ya fita tare da daddy na ba kai ba ne, ba kai ba ne. A tare suka juyo da kallon su kanta. Abin yayi matuƙar ba su mamaki. Layin bai taɓa tunanin za ta gane ba shi ba ne ya fita a tare da daɗin. Hawaye ne ya ce ke bin saman kumatunta. Hawaye bibbiyu. Ta tsaya a bakin ƙofar shigowa tana kallon su. Su ma ita suke kallo. Rimsha, waye ya ce miki ba Layin ba ne? Shine fa. Je ki kwanta ki huta. Yanzu kin ga muna magana ne akan siyasa. Daddyn ki zai dawo anjima. Layin ne ya aike sa, cewar Arif. Ƙara tsananta gudu hawayen nata yake yi kamar an buɗe bakin famfo. Gaba ɗaya a firgice take. Ya Arif, wallahi ba Yasir ba ne ya fita tare da daddy. Ba shi ba ne. Ni ina ji a jikina sace daddy na aka yi. Da ƙyar take iya yin magana nata. Sasafwan zai yi magana Layin ɗin ya ɗaga musu hannu alamar su yi shiru. Tsit suka yi suna kallon sa. A hankali ya fara magana. Misha ba za ta yarda da abin da za ku ce mata ba saboda abin da take faɗi shine gaskiya. So ku ne za ku yarda da abin da take gaya muku. Ba ni ne na fita da daddyn ta ba. Na faɗa wa su mamma ni na fita da shi ne. Na aike sa kawai don su samu kwanciyar hankali. Kwafi nawa aka yi. Ban yi mamaki ba da Misha ta iya gane ba ni ba ne. Don tunda a labarin da mamma ta ba da a time da take gaya mana me ya faru da ita a baya, kowa na falon bai iya gane cewa 'ya'yan mamma masu blue eyes biyu ba ne. Misha ita kaɗai ta iya ganewa. Bugu da ƙari ita kaɗai ta iya rabe ni da Safwan da kallo guda, wanda ko iyayenmu ba su iya rabe mu da kallo ɗaya ba. Ko ita kanta Cherish da ta rayu da Safwan tsawon shekaru 32 ba ta iya rabe ni da shi da kallon farko ba. Amma Misha da kallon farko ta bambanta mu. Tun daga nan ni kam na yarda ma kaina Misha ko a ina za ta iya firda ni. Ko da kuwa masu kama da ni sun kai dubu, to tabbas za ta fitar da ni daga cikinsu. Ban san wani irin shaida ta yi min a jikin nawa da ya sa take iya cire ni a cikin miliyoyin mutane ba. Ya kai ƙarshen magana yana yi mata alama da hannunsa akan ta zo. Da sauri ta ƙaraso cikin ɗakin ta tsaya gaban sa tana mai ci gaba da kukanta. Jawo ta jikinsa yana faɗin, kukan ya isa. Zauna ki gaya min ya aka yi kika san ba ni ne na fita da tare da daddyn ki ba. Kwantar da kanta saman ƙirjinsa ta yi tana wani shashshekar kuka. Ta kasa iya sake buɗe baki ta yi magana. Ɗazun ma da ƙyar ta iya yin maganar. It's okay Misha, kukan ya isa haka. Uncle zai dawo gare mu nan ba da jimawa ba. Ki yi addu'a kin ji? Yana magana yana mai ci gaba da goge mata hawaye. Nurish, ina jin kamar wani abin zai faru da mommy na, ta faɗa cikin kuka. Babu abin da zai same ta, da ita da uncle duk suna da riƙo da addini, kuma waɗanda suka ɗauke su mutane ne mushrikai, so ki kwantar da hankalinki. Ki sani idan suka yi wasa, wannan ɗaukar uncle ɗin da suka yi zai iya zama sanadiyar rugujewar su, domin ayar Allah ta wuce wasa. Ya isa kukan haka, je ki kwanta a ɗaki ki huta. Bari mu fara bincikar a ina suke. Da ban yi niyyar shiga office this week ba, amma saboda uncle yau ba sai gobe zan fara aiki. So keep praying for us, my pleasure. Yana magana yana shafa kanta. Su Arif kan sun mayar da su kamar TV. Sai kallon su suke. Safwan kam duk sai ya ji wallahi ba zai iya haƙuri ba. Dole shi ma a ɗaura mishi aure da Maryam ɗinsa. Nurish, ka bar ni a tare da kai, ka bar ni kusa da kai. Allah ba zan iya zuwa ɗaki na kwanta ba, ni dai zan zauna da kai. Ƙasa ƙasa ya ce, haka kike so? Kai kawai ta gyaɗa mishi alamar eh. Dan rungumo ta yayi da kyau yana faɗin, to shikenan ki zauna tare da ni ɗin amma ki daina kukan. Promise me that ba za ki sake zubar min da hawayenki ba. Zuro hannayenta ta yi ta bayansa ta kankame shi da kyau tana faɗin, I promise ba zan sake hawaye ba. Dan duko da kansa ƙasa kaɗan ya sumbace ta a goshinta. Da na ajiyar zuciya ta sauke tare da ɗago kanta. Ta ɗan kalle sa. Kasa haƙuri Safwan ya har sai da ya ce, wai ni kam sef me ka mayar da mu ne? Sai a lokacin Rimshar ma ta tuna da cewa ashe quadruplet nasu suna wajen. Wani kunya ne ma ta ji ya kama ta. Nan take ta hau ɓoye fuskanta. Shi kuwa Layin kallon ina ruwan kai wurgawa Safwan ɗin kafin ya ɗan raba jikinsa da nata. Sannan ya riƙo hannunta suka isa gaban kwamfutar da suke cikin room ɗin. Zama ya a sama ɗaya daga cikin chairs ɗin da ke gaban kwamfutar ɗin. Kwanta ki yi bacci, kada fa ki tashi, zan yi aiki ne. Hannunta ɗaya ta kai ta sakalo ta bayan wuyarsa tare da gyara kwanciyar ta tana faɗin, in kwanta dai in yi ta kallon kyakkyawar fuskar mijina domin na haifi mai kama da kai. Jin ta kawo zancen haihuwa ya sa ya kawar da zancen. Ta ya aka yi ne ma kika iya bambanta ni da kowa Misha? Ya aka yi kika gane ba ni ba ne na fita da tare da daddyn ki? Wanda ya fita tare da daddy na yana da wani tambari na wani zane a wuyarsa, kai kuma baka da shi.
Sannan wanda ya fita tare da daɗi na, sajensa bai kai naka kwanciya ba, kuma bai kai naka baki da yawa ba. Sannan kuma fuskarsa ba ta da kyau duk da yana kama da kai. Da kallo ɗaya za ka yi mishi ka fahimci fuskar sanya ta yayi, don bata ma zauna a daidai a jikin wanda aka sanya wa face ɗin ba. Jikinsa ma bata da kyan gani, kuma yana da wani huji kamar sami a wajen kunnensa ta sama. Kuma a hannunsa na dama akwai wani abin hannu wanda kai sam baka saka ire-iren su. Iya watch kawai kake ɗaurawa. Tunda ta fara magana ya tsare ta da ido yana kallo. Ba ƙaramin mamaki ta bashi ba, lallai tana da kaifin ƙwaƙwalwa. Yanzu da kallo ɗaya ta yi wa wannan guy ɗin irin wannan sanin, har ta san da akwai wani abu a hannunsa da ya ɗaura. Sannan har ta san da akwai wani ɓuli ta wajen kunnensa. Lallai ƙwaƙwalwar nan tata ba a banza ba, dole ya mayar da ita school, dan shi kansa za ta taimaka mishi a kujerar da yake kai a yanzu. Gashi yanzu ma ta taimaka mishi, domin bai lura da akwai zane a jikin guy ɗin ba, bai kuma lura da akwai wani abu a ɗaure a hannun guy ɗin ba. Yanzu ta taimaka musu sosai. Dole ya yi bincike akan wannan zanen da abun hannun, ya san ba shakka za su taimaka. "You are special, my Misha," ya faɗa tare da kunna kwamfutan da ke gabansa. Gani ya kunna kwamfuta ne ya sa Arif da Safwan suka ƙaraso wajen. Shi kuma Asif ya yi suman tsaye ne ya faɗa duniyar tunani. "Arif, ka kawo min bidiyon wajen taron nan yanzu, ina da buƙatar sake ganin wannan guy ɗin," cewar Lion. A hanzarce Arif ɗin ya ciro wayarsa tare da kunna ta. Data ya kunna don ya je ya ɗauko bidiyon. Aiki suka hau yi akan guy ɗin babu kama hannun yaro. A tare suke yin komai, Lion da Safwan da Arif, shi kuwa Asif sai dai ya bi su da ido kawai yana kallon su suna cikin damuwa. Sosai Asif ya rage zama tare da Akila. Kullum yana ɗakin bincike suna aiki. Computers nasu gaba ɗaya sun kasa binciko musu ainihin inda Daɗin Rimshar yake. Ko namban daɗin suka bi sai ya rinƙa nuna musu wajaje daban-daban, aƙalla sun kai 20, kuma duka manyan ƙasashe ne. Namba guda ɗaya a ƙasashe daban-daban har guda 20, ai daga ji an san tsafi ce kawai take aiki. Abin da ya ci tura ya sha gaban tunaninsu. Duk yadda suke tunani ya wuce haka. Wasa-wasa har tsawon good 3 months ba Daɗin Rimsha da Mommy babu labarinsu. Idan hankalin quadruplets ya yi dubu to ya tashi, sun shiga damuwa. Sun rasa mafita ta ina za su nemo uncle ɗinsu. Ita kuma Rimsha da yake baiwar Allah ce mai tawakkali, sai ta rage wa mijin nata zafi kan zafi, sai ta janye daga jikinsa ta koma zaman cikin bedroom tana aikin yin sallah, ta yi masu addu'ar samun nasara. Kuma yayi zafi maganin sa Allah. Tana cikin damuwa na wuce misali don har rama sai da ta yi, amma hakan bai sa ta mance da cewa Allah shine maganin komai ba. Wasa-wasa Daɗin Rimsha da Mom sun doshi wata na huɗu kenan yanzu. Gwaggo ta shiga tashin hankalin da ya sa Lion ba shi da zaɓin da ya wuce sanar da ita gaskiyar abin da yake faruwa, domin suna da buƙatar addu'arta. Jin abin da ya faru da ƙanin nata ba ƙaramin tayar mata da hankali ta yi ba. Hakan ya sa har sai da ta kwanta gadon asibiti, sai da ya yi jinya na tsawon sati ɗaya a ward room ɗinsu. Su Barista Naurat kuwa Lion ɗin ya bar su a matsayin ya aiki Daɗin Rimsha yin wani aiki a ƙasar England, don haka wata 6 zai yi ya dawo. Hakan ya sa ba su tashi hankalinsu ba. Lion ɗin yana kwantar musu da hankali sosai, ya kuma ce musu ba za su yi magana da daɗin a waya ba saboda yanayin aikin. Ita kuwa Gwaggo ba ta iya ɓoye wa Dr. William nata gaskiya da Lion ya sanar da ita, ta gaya mishi domin ya shiga damuwa na wuce misali. Ganinta a cikin damuwan da yake, hakan ya sa ta gaya mishi. Sosai hankalinsa ya tashi, da ƙofa suka yi akan addu'a babu kama hannun yaro. Jahan da Akila kuwa suna ta aikin tura cikinsu. Cikin Akila wata 6 yanzu ya shiga na bakwai, na Jahan kuma ya shiga na shida. Batun zuwa Najeriya ɗaurin auren su Afiya kam tuni ya kwanta, don ba a sake bi ta kan zancen ba. Da dai Gwaggo ta ga TGA ba zai iya haƙura ba ne kawai ta ce gara a ɗaura auren nan, daga baya za su je Najeriya a sake shagalin biki. Hakan ya sa cikin satin Sheikh Sultan ya ɗaura aurarrakin guda uku, Afiya da Sudes wato TGA, sai Mahir da Adiba, sai kuma Safwan da Maryam. Sam 'yan Najeriya ba su san da zancen bikin ba. Gwaggo ta ce a bari sai sun je kawai a sanar da su. Hakan kuwa aka yi. Yau ta kama weekend, Lion bai je office ba, kuma har yau bai koma White House da familinsa ba. Ya bari sai ya gano Dadi da Rimsha, so har yanzu yana cikin daularsa. Kwance yake a saman bed ɗinsa, jikinsa na sanye da pijama. Ita kuma Rimsha tana zaune saman sofa tana shan ruwa. Daga ita har Lion ɗin sun yi wani irin rama, duk suna cikin damuwa, sai dai sun danne kawai suna ƙoƙarin faranta wa juna. Wayarsa da take saman bedside drawer ne ta yi ƙara. Limshe idanuwansa ya yi tare sake buɗewa kafin ya ɗan juyar da kansa zuwa kan wayar. Hannu ya miƙa ya jawo ta, daidai saitin fuskarsa ya kawo ta. Ganin cewa message ne da ɓoyayyiyar namba ya sa ya ji kamar ba zai buɗe ba, don baya da buƙatar ƙarin ciwon kai akan wanda yake fama da shi. Har ya mayar da wayar ya ajiye, sai kuma wani tunanin ta faɗo mishi a ransa, idan saƙo ne akan Daɗin Rimsha fa. Tunawa da hakan ne ya sa ya sauri ya ɗauko wayar. A hanzarce ya buɗe saƙon don ya gani. Wani irin miƙewa 100,000 ya yi lokacin da idanuwansa suka sauka akan saƙon. To me ya gani haka? A ɗari ya zano idanuwansa waje sosai kafin ya miƙe tsaye mai gaba ɗaya. Ƙofar fita daga cikin bedroom ɗin ya nufa ba tare da ya yi magana ba. Sai dai da kallo ɗaya za ka yi mishi kasan ya shiga tashin hankali. "Nurish, ina za ka je?" Rimsha ce ta jefa mishi wannan tambayar. Sam bai bi ta kanta ba, bai amsa ba, da alama ma bai ji me ta ce ba. Baya tare da ita, hankalinsa ya yi gaba. Waje kawai ya fice abinsa cikin tsananin tashin hankali. Bin shi da kallo ta yi, da farko kamar za ta tashi da bisa, sai kuma ta yi tunanin irin halin da suke ciki. Don haka sai ta kawai ta ci gaba da zamanta.
Yana fita daga cikin ɗakin su, ɗakin binciken su ya afka. A hanzarce ya danna TGA, Mark, Sasafwan da Arif kira. Cikin 'yan mintocin da ba su fi 3 ba sai ga sunan sun shigo kusan a tare. Uncle T shine a gaba. Lion ɗin ne yana tsaye a gaban wata makekiyar desktop computer, ya haɗa hannayensa a saman lion chest ɗinsa yana jiran shigowarsu. Cirko-cirko suka tsaya ta bayansa suna kallon shi. Dukansu an rasa mai iya tambayarsa menene yake faruwa, me yasa ya kira su. Sun kasa iya tambaya saboda yanayin yadda suka ga fuskansa. Ganin sun shigo ne yasa ya yi connecting na wayarsa da wata kwamfuta da yake gabansa, sannan ya juyo da kallonsa a kansa. General, ka yi waya a headquarter, Major ya shirya tawaga kamar yadda na gaya maka jiya. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like, mun gode.